Bismillahirrahmanirrahim. Ganin ido kashi na 20. Masu sauraro, kada ku manta ku danna subscribe, ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ƙayatattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Daren da nake yi wa yasa ba na samun ganawa da Yaya Ashiru, sannan shi ma ya Jafaru ya canza mini sosai, wanda har abin ya fara damuna. Ko wayarsa na ce ya ara min, sai ya ce mini ba ta da caji, ko kuma ya ce wani abokinsa ya ara. Bayan na faɗa wa Ammi cewa ba zan samu zuwa gidan su Yaya Ashiru ba, shine ta ce ita dole sai ta tafi da ita da Bahrain. Ni kuma hakan yasa dole ba zan iya barinta ta hau ƙarfe ta je wani wurin ba tare da ni ba. Haka yasa na ce mata yau daga zarar na je sunan, duk yanda zan yi zuwa ƙarfe 5 ta jira ni, zan dawo mu tafi. Ko da na je gidan, ya ilahi, ya cika maƙil, ana ta hidima. Wai Bahaushe ya ce masu abu da abunsu, ɗan fara auren Imran Attahir Aram. Su kansu mutanen gidan shaida ne akan yadda Hajiya take tsananin ƙaunar Imran, da kuma aka zo aka haifo mata jika daga tsatsansa, sai ta ji ƙaunar da take yi wa jaririn har ta zarce misali. Sannan kuma uwa uba gashi Muhammad. Su Anty Labiba da yaransu, dangin Anty Ziza da kuma dangin Hajiya sun taru, sai farin ciki suke suna taya murna. Tunda nake da su, yau ne rana ta farko da na taɓa tuɓe kayana na yi wanka a gidan, muka shirya a tare cikin ɗinkin da aka yi mana mai kyau. Muna nan dai a ɗakinmu sai zuba uwar fira, wanda sai idan za a yi wani abun ne muke tashi mu fita. Ni dama yau na yi alƙawari, na kuma roƙe su alfarma na cewa da Allah kada su ce na shiga cikin gidan nan, domin ba zan shiga ba insha Allahu har na koma gida. Ina nan ma sai ga Adil ya shigo nema na, nan muka lalace da shi. Yana bani labari ina dariya. Sai da 4 ta yi na yi sallah, sannan na kammala kayana. Duk wani abin da Haula ta kawo mini da sunan nawa ne. Na tattara gudan kayana na ce musu na wuce gida. Munira sai tsiya take mini wai sai ta faɗa wa Anty Ziza ta ce na wuce tun ba a gama bikin sunan ɗan gol ba. Hijabi na sanyo na hawo mashin daga can zuwa gida. Ina zuwa na cire na sanya gyalen lace ɗin. Na ƙara gyara fuskata wacce ba komai sai farar powder da lipstick. Muka fito mu huɗu da niyyar zuwa mu hau napep, har da Farisa da ta ce tana zuwa. Wani irin girgiza zuciyar ya Jafaru ta yi a lokacin da idanuwansa suka yi tozali da ni. Tunda nake bai taɓa ganina da gyale ba sai yau, sannan kuma gashi daman na ɗan ƙara samun gogewa a abubuwa da dama ba kamar da ba. Take ji duk wani ɓacin ran da na sanya masa ya gafarta mini. Baki kamar gonar auduga ya kalle ni, wanda da alama ya manta cewar har da Ammi muke, ya ce, "Masha Allahu Binafa, ƙarshen kyau kenan." Da an ce Binafa to an kai ƙarshen magana. Amma bikin ne aka fito, to Allah ya tsare. Ina murmushi na ce, "Na yi kyau dai kenan ko Yaya Jafaru?" Haba. A hankali muka ga mota ta iso ta faka inda muke tsaye, kowa ɗauke da mamaki a fuskarsa. Wani irin mugun haɗe rai ya Jafaru ya ganin ya Ashir ya fito a hankali daga motar yana murmushi ce, "Ammi, ina wuni?" Ita ma da murmushin ta ce, "Lafiya lau Ashir, ya hidima kuma? Allah ya sa alheri." "Amin Ammi, dama cewa na yi bari na zo na tafi da ku tunda ba ku san wuri ba, kada ku yi ta wahala." Ammi Ashiru, amma Ashiru baka ɗaura wa kanka wahala ba, ai da ka bar shi mun zo a napep. Hannu ya miƙa wa ya Jafar yana murmushi, yayin da ya Jafarin ya gimtse sosai suka gaisa. Ƙofar motar ya buɗe, wanda Baran har ya jima ciki tunda ya buɗe ya fito ya shige ciki ya ce mana, "Ku shiga Ammi mu tafi, yamma na ƙara yi." Cikin motar Ammi ta shiga, sannan Farisa, sai kuma ni da na kasa ce masa komai sai murmushi nake na shiga sannan ya rufe. Ya Jafaru da ke tsaye ji yayi wani baƙin ciki ya taso ya tokare masa maƙogwaro. Wata zuciyar na ingiza shi akan ya shiga motar shi ma ya bi mu, wata kuma zuciyar na ce masa, "A'a Jafaru, kai dai yi zaman ka, kana nan zaune zaka ga sun dawo." Da haka na yi ta ɗaga mishi hannu har muka wuce. Bakin bishiya ya kama ya zauna, yana jin a zuciyarsa ba zai iya ɗaga wa ko ina ba sai idan ya ga mun dawo. Shi wallahi a yanzu ya ma rasa wane kalar tunani ya kamata ya yi. Ko makaho ya Liba tsakanin Binafa da Ashirin nan, ya san cewa Ashiru son ta yake. Wata irin zabura ya da ƙarfi ya furta, "Kai ina, wallahi tallahi wannan ƙarya ce ma." Daga haka ya sake komawa ya zauna yana mai ɗora hannayensa a kan gwiwoyinsa ya buga wani uban tagumi yana tunani. Duk irin labarin da take bashi akan Ashiru bai taɓa hasko abin ta haka ba. Tun ranar farko da Ashiru ya zo suka tsaya suna wannan firar, tun a ranar ya tsinci kansa cikin matsanancin baƙin cikin da har bacci sai da ya hana shi, ya hana mai walwala, ya hana masa walwala. Babu abin da yake gani da ji idan ba firarsu ba ta ranar. Ya kasa zuwa makaranta tun ranar kawunsa ke kiransa amma ya kasa ɗagawa domin bai ga ta tafiya ya bar gari ba, domin wallahi ba zai taɓa yarda ya yi sake a yi masa tsakiyar da ba ruwa ba. To amma kuma ina mafita? Mafita ɗaya ce, mafitar da bai san ta ya ma zai iya fuskantar ta ba a yanzu, amma kuma dole ya yi wani abu, idan ba haka ba wallahi yana nan tsaye yana kallon ruwa kwaɗo zai masa ƙafa. Yaya Ashiru bai tsaya ko ina da mu ba sai ƙofar gidansu inda muka tarar mutane da yawa sai kai kawo ake, masha Allah ana ta hidima. Cikin farin ciki da wani alfahari yake nuna wa duk wanda muka haɗu da shi ni yana faɗin ga Binafa su gaisa. Ƙofar Umma aka yi mana shimfiɗa muka zauna wanda ni sam na kasa ganewa. Domin mutane sai watsewa suke a hankali suna barin mu a zaune. Ummar ce ta fito daga cikin ɗaki ta zauna a gefe na, fuska cike da murmushi ta ce mana, "Hajiya, sannu da zuwa. Yauwa Maman Ashiru, sannu, ya gida, ya bayan rabuwa kuma?" Umma ta ce, "Alhamdulillah sai godiya, ya kuma jiki?" Jiki alhamdulillah sai godiyar Ubangiji, ana ta hidima ashe. Allah ya sanya alheri ya ba da zaman lafiya. To amin amin ya Allah, mun gode sosai, Allah ya saka da alkhairi. Muryar Ashiru muka ji yana ta kwala kiran Ayya amma kuma babu ita babu labarinta. Da kansa ya dinga kiran mutanen gidan muna gaisawa, sai wani kallo na suke tamkar sun ga wata sabuwar halitta, har sai da na ji har cikin raina na zargu. Abinci aka kawo mana da ruwa wanda gaba ɗayan mu babu wanda ya taɓa, sai Baharam ne ma ya ɗauki lemo ɗaya da shi da Farisa suka fasa suna sha. Kallon Amina ya ganin kowa ya kama wata sabgar domin har Umma an kira ta wani wuri. Ganin hakan ya sa murya ƙasa ƙasa na ce, "Ami, tashi mu tafi gida." Gyaɗa kanta dai sai muka miƙe a tare muna kiran za mu tafi. Fitowa yaya Ashiru ya daga can cikin wani ɗaki da ya shiga tun ɗazun ya ce mu shigo mu gaisa da Ayya. Ɗakin cinjim yake da mutane wanda ashe har amarya tana ciki. Nan muka sake shiga wani babin gaishe-gaishe daga can ƙuryar ɗaki. Ƙarshen gado Ayya take mana magana ciki-ciki kamar ba ita ce ta taɓa zuwa gidanmu, tana surutu tamkar an kunna rediyo FM ba. 3,000 Ammi ta miƙa wa Ayya ta ce a saiwa amarya tsintsiya. Allah ya sa albarka ya ba da zaman lafiya. Har waje wasu daga cikinsu suka rako mu suna mana godiya, yayin da wasu suke ta baya-baya da mu. Da kai shi ya sake ɗaukar mu ya maishe mu har ƙofar gida, wanda har lokacin ashiya Jafar yana nan inda muka bar shi yana zaune. Yana ganin mun fito motar ya zo yana mai karɓar ledar da take hannuna ya ce, "Sai yanzu?" Murmushi na yi na ce, "Mun daɗe ne ya Jafaru." Jinjina kansa ya ce, "Gaskiya dai kam." Gida Ammi ta shige ta bar ni ina magana da ya Jafaru, wanda ba mu ankare ba muka ji hon ɗin ya Ashiru. Jiyawa ne na koma gefen direba na tsaya jikin windo na ce, "Yaya Ashiru, mun gode sosai." Jinjina kansa ya yi da murmushi ya ce, "Ba komai Binafa, ai ni ke da godiya. Na gode sosai, sai na dawo." Yaushe kenan? Ni ko gobe kika ce na dawo zan dawo. Besides yau an riga an gama komai, kin ga na zama free. Eh, ni kuma kaga Alhamis da Juma'a ne kaɗai nake gida domin sauran ranaku ina makaranta. To yanzu sai Alhamis kenan? Gyaɗa kaina ne na ce masa, "Eh, zai fi." To Allah ya kai mu. Amin, sai an jima, na gode. Idan ya Jafar ƙyar a kaina ko da na jiyo gashi ya wani haɗe rai sosai kamar ba shi ne yanzu yake min murmushi ba. Binafa, na'am. Na amsa ina kallon shi kamar yadda shi ma ni yake kallo ya ce, "Wane ne wannan a wurinki?" Wai yaya Ashiru kake nufi? Eh, ya bani amsa kai tsaye. Yayana mana, wanda ya taimaka mana. Bayan wannan dalilin fa Binafa? Ba tare da sanin inda maganar sa ta dosa ba na ce, "Ba wani dalili." Kin tabbata Binafa? Gyaɗa kaina ne na ce, "Na tabbata." Cikin jin wani irin sanyin da ya jima bai ji irinsa a zuciyarsa ba, ya lumshe idanunsa a hankali sannan ya buɗe su a kaina yana mai kwantar da murya sosai cikin yanayin da ban taɓa jin muryarsa haka ba ya ce, Ba ni da wani zaɓi Binafa, ya zama dole gobe in tafi Zaria. Kawu har ya yi fushi sosai akan rashin zuwa na. Ta wani abin da ya hana ka tafiyar ne ya bani mamaki ya Jafaru. Wani guntun murmushin ya saki yana girgiza kansa ya ce, ko na faɗa miki dalili na yanzu ba za ki fahimta ba Binafa, zo zo mu zauna a nan. Ya ƙarashe maganar yana mai samun bakin bishiya ya zauna, ni ma ya nuna min gefensa ya ce in zauna. Wani irin rikitaccen kallo ne ya bi ni da shi har sai da na ji zuciyata ta tsinke, domin a tunanina wani laifin na aikata masa. Binafa, ki min alƙawarin cewa daga gidan aikinki sai islamiyyar ki kaɗai za ki riƙa baiwa muhimmanci. Duk wani mutum ko waye shi ba za ki tsaya kina ɓata lokacin ki wurin tsayawa magana da shi ba. Haba, ka san na ai ya Jafaru, ni ba ni da wannan rayuwar, ko mazan da suke ajin mu a islamiyya babu wanda nake magana da shi in dai bata kamata ba. In dai bata kama ba. Sannan gidan aiki na ma su kansu suna da doka. Babu wacce ta isa ta tsaya da namiji suna fira ko da a wajen gidan ne. Cikin jin daɗin fahimtarsa da na ya sa shi sakin murmushi ya ce, to na gode Binafa. Zan riƙa kira da wayar mama sai ta baki mu yi magana a duk sanda na tashi. Ke ma kuma idan kina so ki yi magana da ni, za ki iya ɗaukar wayar ki min flashin kai tsaye, kin ji ko? Insha Allahu lauyanmu na gobe. Allah ya taimaka ya ba da sa'ar abin da aka je nema. Amin. To amma ke baki da wani alƙawarin da kike so na riƙe miki ne Binafa? Cikin sekon na ɗan wawware ido na na yi nazarin maganar, sannan na jinjina kaina ina murmushi na ce, alƙawari ɗaya ya Jafaru, kada ka biye wa abokan banza kamar yadda Ammi ke yawan gaya mini. Abokan banza su ne babban jigon da ke taka rawa wurin taɓarɓarewar tarbiyyar yaro, duk yanda kuwa ya samu training a gida. Ka mayar da hankali akan karatunka kamar yadda kake faɗa min nima. Wani abu yake ji yana ƙara girmama a zuciyarsa fiye da yadda yake tunani, musamman wannan firar da muka yi. Ta tsaya a cikin ransa tare da sake haska mishi wata sabuwar hanyar da bai san tana existing ba a cikin duniyarsa. Muna nan zaune muna ta fira har sai da aka fara kiran magariba sannan ya ce na tashi na shiga gida. Washe gari ko da na fito na shiga gidan wai har ya yi sammako ya wuce zuwa Zaria. Fatan alheri ne musu sannan na sa kai na wuce. Ko bayan da aka gama sunan Muhammad Abe sai da muka kwashe tsawon sati muna aiki sosai, sannan daga baya muka samu sassauci bayan mutanen da suka zo kowa ya watse, sai 'yan tsirarun da suka rage ne ba su tafi ba. Maimakon Aunty Ziza ta canza daga halin da take nuna min tunda Hajiya ta yi magana, ko ɗaya bata sauya ba, wanda sai ma ƙaro sabbin wulaƙancin da ta ƙirƙiro. Hatta kofi idan za ta sha ruwa sai ta saka an kira ni na zo na ɗauko mata. Ni kuma abin da bata gane ba ko kaɗan, yanzu na daina shakkar ta tunda na gano abinta ba na arziki ba ne. Duk ta yi abu don ta ɓata mani rai, ko kaɗan hakan baya damuna, wanda ita shi ne abin da yake ƙara ƙona ta dangane da ni. Aiki kuwa idan za ta kwana tana saka ni aiki bana taɓa nuna mata komai, kuma ita ko a gaban waye ba ta shakkar yi mini haka. Idan ka cire Anty Labiba da Imran. Waɗannan mutum biyun su ne kaɗai idan suna wuri ba ta nuna alamun musgunawa a gare ni. Yau ma ina zaune bakin kicin tare da Haula sai gashi ta kira Haula waya wai in zo tana nema na. Tashi ne kai tsaye na shige na ce mata gani. Flask ta nuna min tana faɗin ɗauki ki dafo mini ruwan zafi ki kawo, ina jiran ki yanzu. Ɗauka nai ina faɗin to. Babban kicin na dawo na buɗe wata babbar tukunyar ruwan zafi ina ta wani mutsitstsika ido akan hayaƙi, su Munira suna ta min dariya. Na cika flask ɗin na ɗauka na je na kai mata na ce gashi. Wani kallon sama da ƙasa ta min ta ce, kina nufin yanzu har kin dafo ruwa? Girgiza kaina ne kai tsaye na ce a'a, a kicin na ɗebo wurin su Inna Kulwa. Did I ask you to go there and fetch? Cewa na yi ki je ki kunna wuta ki ɗora ki dafa su su tafasa sannan ki juye ki kawo mini. Ɗauka ne kurum na fice na je waje na juye su a bakin famfo cikin wani bucket. Duk su Munira suna zaune suna kallo na, fuskokinsu cike da alamar tambaya. Kicin ɗin ciki na koma na je na kunna gas kamar yadda Haula ta koya min, na ɗora tukunya na tsaya Nan jikin ƙofa har sai da ruwan suka tafasa na juye na kashe, sannan na fito na je na kai mata. "Ɗauki Abir ki je ki cire masa diaper ki kawo mini shi." Ta ƙara shi maganar tana mai nuna mini toilet. Ɗaukar shi na yi na je toilet ɗin na tsaftace shi. Ta cikin lokaci na dawo na miƙa mata shi. Wai ita ƙila a tunaninta zan rikice ne na ce ban san yadda ake yi ba, dan ta samu damar ci mini mutunci son ranta. Bata san cewa insha Allahu ko ita bata fi ni sanin yadda ake kulawa da jariri ba, domin lokacin da Ammi ta haifi Sajjad ni ce na dawo uwarsa ta dalilin halin da Ammi ta tsinci kanta a ciki, wanda hatta wanka, bacci da cin abincinsa duk ni ce, sai da ya bar duniyar sannan na daina kulawa da shi. Saboda haka ni kula da yaro sam baya bani wahala, kuma zan iya jure ƙiriniyar yaro ko yaya yake. Yana fa da nannies ta musamman da aka kawo mata ita kwana 3 da suka wuce, amma don neman fitina ita dole sai ta san yadda ta nemi hanyar musguna mini. "Ɗauko ga cup can ki haɗa mani tea, ki zauna ki fifita mana har sai ya sha iska sannan." Ina zaune a ƙasa ina fifita mata na ji sautin muryarta tana faɗin, "Wai har ke Hairi za ta dinga wani zuzutawa? Ina abin zuzutawa a nan? Mai aiki ana biyan ta har wani abin burgewa ke gare ta? Wai pretty. Pretty na inda take kam sai dai Prito." Tamkar tana magana da iska haka na yi mata kamar ban san da ni take ba. Ina nan zaune Haula ta shigo mata da lunch cikin wani babban tray mai ɗauke da dishes sun kai kala biyar, ta ajiye mata a gefe tana faɗin, "Ga abincin ta nan." Kallo na ta yi murmushi, ni ma kuma sai na mayar mata. Aiko ina wuta ta kaɗa ni ciki. Kawai ta hau bakinta tana faɗin wai na raina ta, ina kallon ta ina yi mata dariya. Ita sai na nuna mata abin da na gani a jikinta da yake saka ni dariya. Maimakon in ji tsoro in daina yanda take ɗin, sai ya ƙara saka ni dariya, wanda har ban san lokacin da wata dariya ta sake subuce mini ba. Aiko jiki na rawa ta miƙe ta nufo inda nake, kallonta nake da mamaki ina jira in ga shin duka na za ta yi ko kuma me. Ganin ta jiyo gare ni ya sa Haula sakin dariyarta a hankali tana yi tana toshe baki, wanda shine abu na uku da ya sake bani dariya. Ficewa ta yi fu sai inda Hajiya tana wani huci ta ce, "Hajiya, shin ina so in san wani abu, wacce 'yar aikin bata san matsayina ba ne a gidan nan ko kuwa?" Ajiyar remote ɗin da ke hannunta Hajiyar ta yi, sannan ta kalle ta ta ce, "Ziza, wace mai aiki kike nufi?" "Marar kunyar yarinyar da Anty Labiba ta kawo mana." "Binafa kike nufi?" Da sauri ta kiɗa kanta ta ce, "Eh ita." Hajiya dariya fa ta dinga mani, sai ta kalle ni ta tuntsire da dariya. Hankali kwance Hajiya ta girgiza kanta ta ce, "Ba dai Binafa ba Ziza. Ko Munira da na san tana iya aikata makamancin haka ba za ta yi miki dariya ba, ballantana Binafa da ba ruwanta." "Wallahi Hajiya." "Ziza, samu wuri ki zauna mu yi magana." Haɗiye sauran maganar ta yi tare da samun kujera wacce ke facing Hajiyar ta zauna tana kallon ta. "Ki daina shigewa gaban yarinyar nan Ziza. Hairiya ta faɗa min irin abin da kika mata ranar, wanda Munira ce ta faɗa mata. Kuma hakan sam bai kamata ba. Ko ni ranar a gabana kika dinga yi mata, kuma kin san ni ba na son haka. Ni da na ajiye su ban uzura musu ba, ke ma ban ga dalilin da zai sa ki riƙa uzura musu ba. Tunda kika yi aure gidan nan ban san ki da haka ba, saboda haka don Allah ki bari. Idan ma akan kuskuren da Imran ya yi ne, ke ma kin san ya faɗa ne kawai, domin kin fi kowa sanin wane ne mijinki. Ko ɗaura mishi ita aka yi a ƙafa ba zai ja ta ba. Ki kama girmanki, ki daina shiga harkar yaran nan, ba na son haka. Ban hana ki saka su aiki ba. Duk abin da kike so su yi miki dole za su yi shi ko ba sa so, domin matsayinki da nasu da na su Nadiya duk ɗaya ne a gidan nan. To amma ki tsaya matsayinki don Allah." Murya a raunana ta kalli Hajiyar ta ce, "Ki haƙuri Hajiya." Jinjina kanta dai ta ce, "Ba komai, kina iya tafiya." Fitowa ta yi jiki sanyaye ta dawo ɗakin, wanda har a lokacin ina nan inda ta bar ni ina fifita mata shayinta. Wani kallon ta yi mini a yatsune ta ce, "Ki haɗa da kofin ki wuce da shi ki bani wuri." Cikin sauri na fito riƙe da teacup ɗin na cikawa rigata iska. Ɗaki na dawo wurin su Munira, sai da na shanye lafiyayyen shayi na wanda ya ji komai ya yi zam. Sannan muka dawo muna cin abinci, ina ƙara ba su labarin abin da ya faru, sai dariya muke har muka kammala. Na tashi na haɗa kayana.
Na yi gida. Ko da na koma na tarar da ya Ashiru gida zaune da shi da Ammi suna fira. Ɗaki na shige na ajiye kayan. Na fito muka gaisa da shi. A nan gaban Ammi ya ciro waya a kwalinta ya ajiye yana faɗin, Ammi, waya ce na kawo muku domin zan koma Kano gobe, kuma ina so idan na koma in riƙa ji daga gare ku, kada maimaita 'yar gidan jiya. Ɗan jim ta yi sannan ta ce, waya Ashiru, kuma wayar ma irin wannan babba haka? Dan ƙarasar da kai saye ƙasa yana faɗin, ba komai Ammi, ai ba wani abu ba ne, kun fi ƙarfin haka a wurina. Daga haka ya miƙe yana mana sallama ya wuce waje. A hankali cikin jin ba daɗi a raina na biyo bayansa har bakin mashin ɗin da ya saba zuwa da shi muka tsaya. Muryata a sanye ba tare da sanin me nake ji ba na ce, yanzu ya Ashiru, idan ka tafi sai yaushe kenan? Murmushi ya ce, ban sani ba Binafa, amma dai ni na san ba zan iya jure nisa da ke ba, tabbas dole zan dawo. Allah ya kai ka lafiya ya dawo da kai lafiya, amin. Ina layina da na baki? Zaro ido na ne ina mai jin wani irin ba daɗi a raina na ce, yana wayar ya Jafaru kuma ya tafi Zaria. Wani murmushin gefen baki yana kallo na ya ce, wane ne wannan ya Jafaru? Ku ƴan uwa ne? Eh to haka zan ce dai, su ɗin maƙotanmu ne, ga gidansu na. Na faɗa ina mai nuna mai gidansu sannan na ce, tunda muka dawo unguwar nan da su muka fara haɗuwa. Kuma suna da kirki sosai, hakan ya sa sai muka zama kamar 'yan uwa. Jinjina kai sai yana wani kalar murmushi ya ce, ok ba damuwa, akwai layi a ciki, na yi mata caji. Na yi komai, zan riƙa kiran ku ina jin halin da kuke ciki. To Allah ya tsare hanya, ina gaida su Ayya. Daga haka ya haye mashin ɗinsa yana yi yana kallon gidan su Jafaru tare da tariyo duk abin da ya riƙa yi masa a cikin kwakwalwarsa. Tun ranar da ya fara zuwa gidan, tun daren ranar ya cire layin ya yasar daga wayarsa domin duk ya kira ce masa ake a kashe take har yau kuwa. Ni dai ina nan a tsaye har sai da ya ɓace wa ganina sannan na koma cikin gida. Cike da zumuɗi na ja wayar na buɗe. Infinix ce touching screen mai kyau sabuwa dal da ita. Kunnawa na ina ta latsawa cike da farin ciki. 'Yan ajin ma Islamiyya kawai nake tunawa, su Hafsa waɗanda mafi yawancinsu suna da waya, sai kuma su Munira. Kamara na shiga na fara selfie ina yi ina dariya kamar wata taɓaɓɓiya. Masu sauraro, mu haɗu a kashi na gaba.